Maza da yawa suna tambaya na ya za a yi budurwansa ko macen da yake tare da ita ta girmama shi. Ya za a yi, me zai yi ta fara girmama shi? Na farko shine duk lokacin da ka ga mace tana yunƙurin rabuwa da kai ko kuma ba ta kiran ka, you understand, kar ka roƙe ta, kar ka roƙe ta me yasa take so ta rabu da kai, kar ka roƙe sa me yasa ba ta kiran ka a waya, kar ka roƙe ta, you understand. Kar ka yi bayani me yasa, kar ka tada hankali, kar ka roƙe ta, kar ka roƙi na kusa da ita, kar ka roƙi abokinka ya je ya roƙe ta, kar ka roƙi ƙawayenta ko ‘yan uwanta, ka yi shiru, ka yi fiska, ka je ka zama kana da option, kana da wata, ka fara neman wata. Ita da kanta za ta dawo ta yi respecting ɗinka. Rashin roƙonta nan da baka yi ba, to za ta yi respecting ɗinka, kai ɗa namiji ne wanda you have, kana da composure na remaining calm, hankalinka baya tashi lokacin da take tunani za ta tada maka hankali, za ta rabu da kai, za ta maka barazanar cewa za ta rabu da kai, you understand, ko kuma ta daina kiranka tana tunanin cewa wani ya fara kula ta. Rashin damuwan nan da nuna cewa "I don't care" attitude, "I don't give a fuck", to ita kuma za ta dawo. In ta dawo za ta yi respecting ɗinka. A nan kuma za ka sa mata tsari da doka saboda kar haka ya ƙara aukuwa. Wannan shine na farko. Na biyu shine kar ka ringa ƙorafi akan abu, kar ka zama namiji mai yawan ƙorafi. Komai ƙorafi, komai sai ka yi magana, no. Namiji ba a san shi da yawan magana ba, da yawan ƙorafi. An san shi da magana ɗaya, sai dai ya yi magana a aikace, in action, amma ba wai yawan magana ba. Ƙorafi, komai sai ka yi magana. Idan mace ta gane cewa komai sai ka yi magana, to za ta ringa ɗaukan ka kana da hali irin na mata, kuma ba ta ringa respecting ɗinka ba, ba ta ringa girmama ka ba, ba ta ringa jin maganarka ba, saboda ta saba da wannan maganar da kake yi. Duk wani maganarka ba zai zama yana da muhimmanci ba. Na biyu kenan. Na uku shine never accept a bad behavior. Never accept a bad behavior but always never accept a bad behavior but always compliment a good behavior. Duk abin da mace ta yi na munanan halinta, kar ka yarda ka accepting ɗin shi. Idan ka yi shiru ba ka yi magana ba, ka karɓe shi. Idan ka nuna cewa baka damu ba, ka karɓe shi. You understand? Once ta yi wani hali mara kyau wanda baka yi shi ba, you understand? Ka zaunar da ita, ka gaya mata cewa kai baka son kaza da kaza, kaza da kaza. Da zaran ta ƙara yi, kar ka ƙara magana, kar ka yi ƙorafi. In ka yi ƙorafi, za ta ce a gobe za ta yi ta cewa me zai faɗi, ƙorafi ne? To jibi ma za ta yi, ce ai ƙorafi kaɗai zai yi, magana zai yi, magana kuma baya komai. Da zaran ka gaya mata sau ɗaya ka ga cewa ta yi, sai ka yi withdrawing attention da kulawa da kake bata. Kar ka zage ta, kar ka ci mutuncinta, kar ka yi ƙorafi, kar ka yi komai. Sai ta dawo ta ce, "Me yasa ka daina min kaza?" Ka ce mata, "A lafiya, aiki ne maka yawa." Ita mace tana da wayo, tana da dabara. Za ta gane saboda wancan abun da ka yi mata ne shi yasa ka ja baya. To ita da kanta za ta gyara. Ita da kanta za ta gyara, za ta gane cewa saboda kaza ne ya daina min, ya daina kula ni, ya daina bani attention. Duk duniya ba abin da mace ta fi so kamar ka ringa kula ta, ka ringa bata attention, ka ringa validating ɗinta. Ran da ka janye wannan, hankalinta tashi yake yi. Na huɗu, misali idan ka gaya mata ba ka son kaza, cewa ba ka son kaza, kar ka yi over explaining yourself. Kar ka ringa bayanin cewa ga dalilin da ya sa ba ka so, ko kuma ranta ya ɓaci sai ka ringa gaya mata saboda kaza ne, kaza kaza, ka ringa maimaita mata saboda ta gane da a'a, no, kar ka yi explaining. Explaining is another form of rauni, weaknesses ne. Explaining, ka ringa bayani, ya zama rauni ne, rauni ne wa ɗa namiji. The more ka yi magana ɗaya kawai sai ka janye. Kuma kar ka ringa ɗaukan mace serious. Kar ka ɗauki mace serious. The moment kana ɗaukan mace serious da abin da ta yi, to za ta ringa yin abun. Kullum kana cikin baƙin ciki, kullum kana cikin magana, tashin hankali. Sai ta gama da kai ka zama mahaukaci. Amma duk abin da ta yi kar ka ɗauke shi serious, to ka gama da ita. Ka ɗauke ta unserious, to za ta ɗauke ka serious. Idan ka ɗauki serious, ita kuma za ta ɗauke ka unserious. Wannan haka yake. Na biyar shine a soyayyanka da yarinya ka sa tsari da dokoki. Tsari da dokoki shi yake gyara zamantakewa tsakanin mace. Ta san cewa akwai abin da zai faru idan ta yi kaza. Ta san cewa ga abun da ba ka so, to za ta yi gujin yin wannan abu. Amma in ta gane saboda son da kake mata kai baka da tsari, baka da doka, to na farko za ta gaji da kai saboda za ta kalle ka kana da rauni. Wannan ba namiji ba ne. Alaman zama namiji shine masculinity. Imposing ɗin boundary tsakanin kai da ita. Ta gane akwai ranar da akwai iyaka, akwai red lines, za ta yi respecting ɗinka. Na shida, duk lokacin da ka ga cewa ta yi maka mugun hali, ta maka abu mara daɗi, kawai tell her ta gane cewa fa baka tsoron rabuwa da ita. Ta gane baka tsoron rabuwa da ita, za ka rabu da ita a aikace ba a baki ba. To mace za ta zauna, za ta yi respecting ɗinka. Idan mace ta gane kana tsoron rabuwa da ita, to za ta ringa maimaita wannan abu. Allah ya sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa.
Yanda kuma za ka gyara kurakuranka a soyayya, yanda za ka samu kwarjini, sirrin mallakan mace, duk ina da shi, dokokin soyayya. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maku littafi.